Kamar yadda aka sani, tun lokacin da a Majalisar Tsaro ta Jihar Kaduna ƙarƙashin jagoranci mai girma gwamna ta ba da umarnin a kakaba wannan dokan zirga-zirga ɗin na awa 24, daga wannan lokacin zuwa yanzu jami'an tsaro suna ta bin al'amuran nan sau da kafa. To bayan dogon nazari da kuma la'akari da wasu dalilai na tsaro masu ƙarfi, a Majalisar Tsaro ta yarda da cewa daga Alhamis 8 ga watan Agusta cikin wannan shekarar da muke ciki za a yi zirga-zirga daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 6 na yammaci. A har wa yau kuma doka da ta takaita zirga-zirga za ta fara aiki nan take daga ƙarfe 6 na yamma zuwa a 8 na safe. Ba wai ana nufin cewa jami'an tsaro za su bar gari ba ne ko kuma wuraren da suke aiki a halin yanzu, a'a, suna nan suna sa idanuwarsu na ganin cewa an tabbatar da doka da oda. Kuma wani abu shine gwamnati da kuma jami'an tsaro ba za su lamunci wani barazana ko kuma wani yanayi wadda wasu mutane ko gungun mutane za su yi domin su tayarwa da mutane a hankula ko a yi wasu dabi'o'i kamar da muka gani na fasa shaguna da gidaje da kuma sace-sacen dukiyoyin al'umma baki ɗaya. Gwamnati da jami'an tsaro ba za a taɓa yarda da haka ba. Kuma duk wani wadda aka sama da wannan dabi'ar da muka ambata, nan take doka za ta hau kan wannan duk wadda aka